Walan tarda anka al-yahud walan nasara. Yahudawa ba za su taɓa yadda da kai ba ya Rasulullah, ko kuma Yahudawa ba za su taɓa yadda da kai ba ya kai mai jin Alkur'ani. Walan nasara, haka nan nasara ba za su taɓa yadda da kai ba hatta tattabi'a millatahum, har sai ka bi tafarkin nan nasu. Abinda suke tura tafarkin su na addinin su na son zuciyarsu, sai ka bi wannan shi ne za su yadda da kai. Daga ma'ana kaga a nan nuni da kan cewa mumini ya dage cewa wai sai wanda yake ba musulmi ba sai ya yarda da shi 100%, to wannan ya tuna hakan ba za ta yi ba. In yana so ya yarda da shi, to sai ya bi addininsa. Kuma wannan khitabi ne Allah ya shiga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, domin shi ake saukawa alqur'ani. Amma an yi khitabi gare shi, ma'ana an fuskantar da magana a gare shi dan ana nufin ɗaiɗaikun al'ummarsa. Shine za ka ji malaman tafsir suna cewa ana magana da annabi, amma wanda ake nufi shine ana nufin waninsa, ma'ana ana nufin ɗaiɗaikun al'ummarsa. Domin a matsayinsa shine jagora, a matsayinsa shine rasulullahi, shine abin koyi, a matsayinsa na wanda shi ake sako da wahayi, sai ake ba da lamiri zuwa gare shi. Ko da wannan abin ba zai yi a wajensa ba, to amma zai yi a wajen ɗaiɗaikun al'ummarsa. Shine Allah ce hatta tattabi a millatahum. Qul, kuma ka faɗa musu ya Rasulullah, ka ce inna hudallahi huwal huda. Haƙiƙa shiriyar Allah ita ce shiriya. Ma'ana babun ku ne shiriya ba. Me shiriya? Shine bin wato shiriyar Allah. Shi yasa kullum mumini ƙoƙari abin da zai sa a ransa ya ga ya bi shiriyar Allah, ya ga ya bi shiriyar Allah. Shiriyar Allah kuma tana tabbatuwa ne ga littafin Allah da kuma abin da manzon Allah ya zo da shi. Wanda shine shiriyar Allah. Kullum kai ƙoƙari neman shiriyar Allah. Kada kai ƙoƙari sai ka nemi yardar wasu, sai ko ka nemi shiriyar wasu. A'a, ka nemi shiriyar Allah. Domin ka nemi shiriyar wani, babu abin da zai yi maka. Allah kadai shine mai komai, shine mai kowa. Kul inna hudallah, ka ce hakika shiriyar Allah huwal huda, ita ce shiriya, shine musulunci. Amma duk abin da ke kishiyar wannan, wannan bata ne. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, lalle idan ka bi soye-soyen zuciyoyinsu, ka bi soye-soyen zuciyarsu, ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na sani, bayan abin da ya zo maka na ilimi, shine hujja ta zo maka daga Ubangijinka, amma sai ka bar wannan sai ka bi su. In kai haka, kai mai jin Alkur'ani, to ka sani ba malaka min Allah min waliyyun wala nasir. Ba ka da wani masoyi da zai kiyaye ka, ba ka da wani wanda mataimaki da zai ije maka, da zai ije maka azaba min Allah, daga wajen Allah. In dai ka bi su, to babu wanda zai zama shine masoyinka ko mataimakinka a wajen Allah. Wannan magana ce mai girma. Idan ka bi son zuciyarsu, ka bi son zuciyar Yahudu, ko ka bi son zuciyar Nasara, to ka sani ba, ba wanda zai zama shine majibancinka, ba ka da wani masoyi ko mataimaki a wajen Allah. Shi kenan mutum ya riga ya lalace ke. Allah ce allazina atainahumul kitaba. Wannan aya kuma wato jinjina ce ga wasu waɗanda suke bin littafin Allah, suna daga cikin Yahudi ɗin ko daga cikin Nasara, amma suna karanta littafin Allah, suna bin littafin Allah sau da ƙafa. Alladhina atainahumul kitaba, waɗanda muka ba su littafi, yatluna, mana Yahudu da Nasara da musulmai. To dole Allah ya bashi littafi. Allah ya ce yatlunahu haqqa tilawatihi, suke karanta shi haƙiƙanin karanta shi, ma'ana suke karanta shi kamar yadda Allah ya saukar da shi. Yatlunahu haqqa tilawatihi, suke bin sa kamar haƙiƙanin bin sa, suke bin littafin Allah kamar yadda Allah ya yi umarni da abu littafinsa. Wannan kalmar yatlunahu, ma'ana suke karanta shi, suke bin sa. Kamar attilawa a larabci tana zuwa da ma'ana guda biyu. Ma'ana attilawa karatu, attilawa shine bi, shine bi. To Allah subhanahu ta'ala Alqur'ani daman lafazansa lafazai ne masu, wato masu ban mamaki, masu kunshe da ma'anoni. Da aka ce yatlunahu, ma'ana suke karanta shi kuma suke bin sa, suke karanta shi kuma suke bin sa. Wannan shi ne. Amma ba daidai ba ne ba mutum ya fassara yatlunahu suke bin sa alqur'ani ya ce ba ma'ana karatu ake nufi a nan ba. Wanda ya haka to ya yi ta'addanci a cikin lafaza. Domin kalmar tilawa duk da kan cewa tana zuwa da ma'anar bi, tana zuwa da ma'anar karatu, amma yare na alkur'ani tilawa tana zuwa da ma'anar karatu. Saboda kaga bai kamata ka fassara tilawa da ma'anar bi ba ban da ma'anar karatu. Sai dai ka ce suna karanta shi suna kuma bin sa, ko ka ce suna karanta shi din, amma ba zai yi ba. Saboda kalmar tilawa cikin alkur'ani ta zo guri ya kai su wajen 60. Kalmar tilawa da abin da yake wa idza tutula utulu ma uhiya dukkanin su, amma duk ma'ana 60 ɗin nan guri ɗaya ne yake da ma'ana bi, inda daga cewa wa shamsi wa duhaha wal qamari idza talaha. Wal qamari da taura idza talaha, idan ya bi ta, ya bi idan ya bi rana, nan talaha ai ya bi ta kenan. Amma in banda nan duk inda aka ce kalmar tilawa, tilawa yana ɗaukar ma'ana karatu karatu. A ta'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna kitab. Me yake nufi? Kuna karanta littafi. Ba zai kuma zaka ce tatluna kitaba kuna bin littafi, domin suna bi kenan, ai an gama kenan. Ga karatun mu ma na shekaran jiya ko? Wa qalat al yahud laysat an-nasara ala shay'in wa qalat an-nasara laysat al-yahud ala shay'in wa hum yatluna al-kitab. Me ma'ana yatluna al-kitab? Suna karanta. Ba za ka ce wa hum suna bin littafi, ai ba sa bi. Da suna bin da ba su wani ɗarkaniyar ba. An gane ko? Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum. Ku zo zan karanta muku abin da Allah ya saka muku. Kazalika arsalnaka fi ummatin qad khalat min qabliha umamun litatluwa alaihim alladhi awhayna ilayka. Dan ka karanta musu. Tilka ayatul lahi natluha alayka. Muke karanta maka gaskiya ko da sauransu. Watul alaihim naba abnai adama ko watul alaihim naba abnai, ka karanta musu tarihin ƴaƴan Adamu. Watul alaihim naba Ibrahim, watul ka karanta musu labarin Annabi Ibrahim. Kalmar utulu ma a cikin alƙur'ani ta zo sau shida. Utulu, utulu, amma duk ma'anarta ba zai ɗauki bi ba, sai dai ɗauki me? Karantawa. An gane ko? Kuma ga kuma wa idza tutla alaihim ayatuna. Wanda tutula ta zo su wajen 10 a cikin alƙur'ani, wa idza tutla alaihim, in ana karanta musu ba in ana bi musu ba. Saka magana ka ce tilawa, ka ce a'a, ba ka ce ba karatu ake nufi, wannan kuskure ne. Sai ka ce karatu ake nufi kuma yana da ma'anar bi. Eh, yana da ma'anar bi, amma ba za ka kautar da lafazin tilawa daga karatu ba. Alladhina atainahumul kitaba, waɗanda muka ba su littafi, yatluna, suke karanta shi, suke bin sa, haqqa tilawati, haƙiƙanin karanta shi, ulaika yu'minuna bi, waɗannan su suka yi imani da shi. To kana daga cikin imani da littafi shine ka dinga karanta shi kana bin wannan littafi. Wanda ma shi alqur'ani karanta shi ibada ne, neman fahimtar sa ibada ne, aiki da shi kuma ibada ne. Wa man yakfur bihi, wanda kuma ya kafirce wa alqur'ani, fa ulaika humul khasiruna, waɗannan su ne tababbu. Allah ya kiyashe mu.
Amin.
To sai Allah ya ce ya bani Isra'ila. Kai daga jin wannan ka san za a shigo wani babi ne, za a shigo wani fasali ne. Ka san ko a littafi akwai babi babi, akwai fasali fasali ko? To haka za a shigo wani babi. Domin a baya Allah ya ce ya bani Isra'ila har sau biyu, kuma daga ciki akwai aya irin wannan. To amma nan ba kuma tun da aka ɗauko magana a kansu ake magana. To me yasa yanzu a ƙara kiransu ya bani Isra'ila? An musu sabon wani kira ne, domin za a shiga wani fasali sabo. Wannan fasalin za a shiga shine za a nuna musu tarihin Annabi Ibrahim. Wane ne Annabi Ibrahim? Kuma su san matsayin ɗakin Allah Ka'aba. Sannan kuma za a yi musu bayanin ma Annabi Ishaq da Annabi Ismail. Za a yi musu bayanin Annabi Yaqub, wanda shine Isra'ila ɗin, baban nasu. Eh, su ma san baban nasu ba. To za a yi musu bayanin baban nasu. Kuma akan wani addini yake, kuma mai halansa, kuma mai ɗabi'unsa. Sannan za a musu bayanin kuma al'asbatu, Su ne ma'ana 'ya'yan Annabi Yaqubu ɗin. To yanzu za a shiga, za musu bayani, amma za a koro musu tarihi ne. Eh, za a ba su tarihi. Wanda wannan tarihin abin da yake nuna musu lalle wanda ya zo da wannan tarihin Rasulullahi. Domin in ba Rasulullahi ba mu iya zuwa da wannan tarihi. Sun san ko a cikin su Yahudawa wasu labaruka ma ɗaya da kusa ne suka sani. To ga maza Allah ya zo da duk abin da wani Yahuda ya zo da ya sani, to maza Allah ya zo da shi kuma ya zo da kariya akan wannan. Lalle Allah ne ya sanar da shi. To za a shiga wannan babu, kuma wannan babu abin da yake nunawa za a shafe a ɗauko tun da kan Annabi Ibrahim, wanda shi ne kakan Isra'ilu ɗin, kakan Istina Annabi Ibrahim, da kuma a nuna alaƙa da take tsakanin Annabi Ibrahim da wannan annabi sallallahu alaihi wasallam. A ciki za mu ji in mun zo cewa Annabi Ibrahim ma sai da ya addu'ar zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma sai da ya zo garin Makka da yadda ya gina Ka'aba. To ga in an ce a daina kai kallon Baitul Maqdisi a kalli Ka'aba, to wannan sunna ce ta Annabi Ibrahim, wanda shi ne kakan Annabi Yaqub, eh, kakan baban ku wanda kuke ji da shi. Eh, to wannan shafin za a buɗe yanzu. Yasa kafin a buɗe shafin sai aka fara kiransu. Allah ya ce ya bani Isra'ila, ya ku ƴaƴan Isra'ilu, uzkuru ni'mati allati, uzkuru ni'mati, ku tuna ni'imata allati an'amtu alaikum, wanda ni'imtar da ku akan, na ni'imtar da ku akan ta. Ne muku ni'ima, ne wa kakannin ku ni'ima, ne wa iyayen ku ni'ima, kuma ne muku ni'ima. Daga cikin ni'imomin da na yi, wa anni faddaltukum ala alalamin, hakika na fifita ku akan talikai. Ana nufin talikai na zamanin su, domin su ne aka aiko musu manzanni. Duk al'ummar da Allah ya aiko mata manzo, to wannan ya fifita ta akan wanda bai aiko mata manzo ba. To su ya fifita su, ya ba su hanyar lahira da hanyar duniya. Hanyar lahira shine Allah ya turo maka manzo ya baka littafi. To Allah ya baka hanyar da zaka samu lahira, sai dai in ka ki. Eh, to an ba banu Isra'ila. Sannan kuma Allah ya ba su duniya, domin ya ba su sarakuna. Eh, ya ba su sarakuna. Uku ne wata da an'amta a inda yake cewa ya qawmi zkuru ni'mati a cikin suratul Ma'ida. Eh, ij'ala fikum anbiya wa ja'alakum mulukan wa ataakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Eh, Allah ya ce wa anni faddaltukum wattaqu yawman. Ku ji tsoron wani wuni, ku kiyaye wani wuni. Wannan kuma ana kira mu gaba ke da mu kiyaye wannan, mu kiyaye wani wuni. Shine wurin alkiyama kenan. Allah ya ji kama a wannan rana. Allah ka ji kama a wannan rana. Allah ka samu da lahira a sa'a. Wannan wuni Allah ya ce la tajzi nafsun an nafsin. Wata rai ba ta yi wata rai sakayya da komai. Eh, wata rai ba ta yi wata rai sakayya da komai. Isa ita lahira dagewa ake yi, bi ake yi. Kada ka yadda ka ƙi nagarta. Kada yadda ka ƙi bauta wa Allah. Kada ka yadda ka dinga keta haddin Allah. Wai kai kana takama da mahaifinka, ko kana takama da kakanka, ko kana takama da wani ɗan uwanka, ko kana takama da shehinka, ko kana takama da wani naka. Ba a yin haka. Ba a yin haka. Lahira ka tsaya ka zama mutumin kirki kawai. Kuma wannan shi ya halakar da Yahudawa. Domin me ya halakar da Yahudawa? Suna ganin su ‘ya'yan annabawa ne. Suna ganin asalin kakansu annabi ne. Kakansu Annabi Yaqub annabin Allah ne. Mahaifinsa Annabi Ishaq annabin Allah ne. Mahaifin mahaifinsa Annabi Ibrahim annabin Allah ne. Kuma a cikin Banu Isra'ila din Allah ya aiko annabawa da yawa. Zaka samu wani bai Yahuda mai yiwa ma kafin a zo kan Annabi Yaqubu akwai annabawa wajen guda 10, duk kakannin kakanninsa ne. To shi da kai to ta za a shi yana da jinin annabawa ya shiga wuta? Dan me ba zai tsaye da ya ga dama ba? To haka lalacewa kenan. Saboda duk wanda zai takama da wani ya kauce wa hanya, shi ne abin da ya halakar da Yahudawa. Shi ne abin da ya halakar da Yahudawa. Wannan ba daidai ba ne ba. Shi yasa zaga Annabi sallallahu alaihi wasallam irin tarbiyyar da yawa ahalin gidansa. Yace ya Fatima, salini min mali la ma yughni ana la ughni anki min Allah shay'a. Duk da girman Fatima ta zo gurinsa tana cewa tana neman ya bata wanda zai taya ta aikin gida, sai ba ta zikiri. Zikiri ya bata. Ya bata zikiri. Eh, bai ce ki je ki abin da ga dama ba. Amma kai kana nan kawai dan baka da hankali.
Wani dora ka akan keken bera, ya ce maka je ka abin da ka ga dama. Ga Fatima ɗan manzan Allah, jinin manzan Allah, haba, shugaban mata gidan aljanna, amma maza Allah ce ta tsoraci Allah. Amma kai kuma magarabi wasu ta hawa mana na wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a. Wala ka tsaya ka ba Allah kawai. Wata rai ba ta amfani da wata rai. Wala yuqbalu minha adl, kuma ba a karɓar fansa a fanshe ka. Eh, ba a karɓar fansa. To in ba za ka amma ko wa za ka ba fansa? In kuma me za ka bayar bayan ka zo lahira din? Kowanne ba ka da shi. Kama khalaqnakum awwala khalqin nu'idu. Kowanne abin nan. In kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahmani wa kulluhum farda. Kowa zai zo shi kadai abin nan. Wa kullum ati yawmal qiyamati farda. In kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahmani abda. Kuma za ka zo ne kamar yadda mahaifiyarka ta haife ka. To a ganin ma fa san ina za ka bayar ma? Ka zo kowanne baka da shi, ko takalmi baka da shi. To ba za ka fansa a lahira ba. Wala tanfa'uha shafa'atu, kuma ceto ba za ta yi amfani ba. Duk wanda ya kafirce wa Allah, ceto ba ta yi masa amfani. Eh, fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'ina. Ceton ba ceto baya amfani da kafirai. Ceton da yake amfanarwa shine ceton da nusus na shari'a suka nuna. Shine ceto wanda manzo wanda gashi nan wajen kala uku. Akwai ceto na ai hisabi, na ma ai hisabun ma, wanda wannan ceton na manzon Allah ne shi kadai ne a wannan lokacin. Akwai ceto kuma wanda yake hasanar ka bata kai ba, ka yi imani da Allah, ka yi imani da manzannin ya zo maka, ka yi aikinka, amma kuma ka ɗan yi wasa. Eh, to wannan sai wanda dalili rahamar Allah sai a tallafa maka. Eh, kana yawan salatin manzon Allah, kana addu'ar Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma, kana yin taimako, to sai ka dan gaza, to kuma sai a agaza maka. Ana yin wannan, ana yin wannan, shine wannan ceto wanda Allah ke cewa man zallazi yashfa'u illa bi izni. Ba wanda zai ceto sai da izinin Ubangiji. Ashe ana yin ceton kenan ko? To kuma ya faɗa wa ɗan wuta ya ce wala tanfa'uhum, fala tanfa'uhum shafa'atu shafi'ina. Ceton ma ceto ba zai amfane su ba. Ashe a kuma cin ceton ko kuma zai amfani wasu. Domin da ba ceto ba za kira su masu yin ceto ba. Eh, to amma ceto da aka je babu imani ga Allah, babu imani ga annabi da manzon da Allah ya turo maka, to wannan ba zai sami ceto ba. Wala tanfa'uha shafa'atu wala hum yunsaruna, kuma ba za a taimake su ba. Allah ya kiyashe mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.